ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار. ‘Ya'yan uwa, huɗubanmu a yau za ta yi magana ne akan zaman lafiya da muhimmancinsa, kususan abin da yake faruwa kwana-kwanan nan, al'amarin a kashe ka, a karɓa waya hannunka. Wannan abin ya zama ruwan dare. Mu nan kewayen da nesa-nesa muke ji, to amma yanzu ya zo mana mu ma har gida. Yau ba a fi kwana 5 ba, mai gida da iyalinsa ya dawo daga unguwa zai tafi gida, an tare shi nan gaba kaɗan, misalin ƙarfe 9 na dare, a gaban matarsa an soke shi da wuƙa a ƙirji, an kuma ƙwace wayarsa, kuma ya mutu. ‘Ya'yan uwa masu girma, zaman lafiya a duk inda mutane suka samu kansu shine sai da shine komai zai yiwu na rayuwa. Komai baya gudana sai da zaman lafiya. Babu wata al'umma da za ta ci gaba a duniya idan babu zaman lafiya. Babu ita, kowace ce. Misali, ci gaba na addini, hatta da da'awa ta musulunci, sai da zaman lafiya za ta yiwu. Haka zamantakewa ta mutane. Har ila yau, ‘ya'yan uwa masu girma, ci gaba na siyasa da tattalin arziki na ƙasa da zamantakewar jama'a da juna, dole waɗannan abubuwan sai da zaman lafiya za su yi. Hakanan, duk wanda ka je yana fatan ai fitina, bai san menene fitina ba, bai san menene rashin zaman lafiya ba. Ka tambayi mutanen da suke gabashin Arewa maso gabashin Najeriya, ka tambayi mutanen da suke Zamfara, ka tambayi mutanen da suke Katsina, ka tambaye su menene zaman lafiya. Ya Allah, ka zaunar da su lafiya. Allah, ka yaye musu halin da suke ciki. Allah, ka yaye mana mu ma. ‘Ya'yan uwa masu girma, masu iya magana suka ce zama lafiya ya fi zama ɗan sarki, domin sai da zaman lafiya za a zaɓi sarki. Rikici ko fitina ita ce rashin jituwa ko jayayya tsakanin mutane ko wasu ɓangarori. Wani lokaci akan fassara rikici ko fitina a matsayin faɗa ko ma a ce yaƙi, wanda wannan shine mafi muni. Allah ya tsare mu. Abubuwan da suke jawo fitintunu ko rikici tsakanin al'umma da rashin zaman lafiya su ne kamar haka: Buƙatar neman cin gashin kai, wasu ɓangare su ce sai sun ɓalle sun kafa ƙasarsu daban. Wannan zai ja fitintunu da zubar da jini da ƙona dukiya. Aji na biyu, rabon arzikin ƙasa. Wasu za su ga an danne su, su ne da arzikin kuma su ake dannewa, za su tada ƙayar baya, ai ta fitina, ai ta rigima da su. Na uku, ziga ko ɗaukan nauyin fitintunu a cikin ƙasa, kamar yadda yake faruwa yanzu a ƙasashenmu.
Mafi akasarin fitintunin da suke faruwa a ƙasashenmu sa hannun waɗansu ne, wasu daga cikin gida, wasu kuma daga waje, suke assasa fitinar saboda neman biyan buƙatarsu. Na huɗu, tawaya ta wajen jagoranci. A samu jagoranci wanda babu sanin ya kamata a ciki, babu tausayawa, babu jin ƙai. Wannan zai jawo kaga ana ta samun fitintunu a gari. Ko shakka babu, addinin Musulunci addini ne da yake koyar da zaman lafiya, yake koyar da haƙuri da juriya da dattako da sanin ya kamata. Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai girma yana cewa wattaqu fitnatan, ku ji tsoron fitina. Bayan Allah, ku ji tsoron fitina. La tusibanna allazina zalamu minkum kasa. In ta tashi zuwa, ba wanda suka tsokano kawai za ta taba ba. Wa alamu, ku sani, annallaha shadidul iqab, lalle Allah hukubarsa mai tsanani ce. In aka tabo shi, in ya tashi saukar da azaba, ba wa iya wanda suka taba kawai za ta shafa ba, har kai da baka ji ba baka gani ba. Sai an je lahira sai a tantance. Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya uwa masu girma, duk sanda Allah ya haɗa mu zama da juna, to dole ne mu rungumi aƙidar zaman lafiya. Dole ne mu yi haƙuri da junanmu. Dole ne haƙuri da kai, ka yi haƙuri da ni. Mi sulhu in mun samu saɓani, domin mu samu nasarar warware saɓanin da yake tsakaninmu. Ta haka ne ƙasar sai ta bunƙasa, addinin ya yaɗu, siyasar, arzikin, al'ummar, kowa ya zauna lafiya. Al'umma ta fita daga cikin firgici da tsoro da rashin tabbas. Duk sai an kawo haƙuri, wayannan abubuwan za su samu. Yayan uwa masu girma, babu laifi a Musulunci mafi girma in ka cire shirka da Allah sai kisan kai, zubar da jini. A shari'a ta Musulunci, ran ɗan adam da a zubar da jininsa gwara a rushe Ka'aba. Ka'aba shine farkon ɗaki da Allah ya yi a ƙasa ake bauta masa. Ran ɗan adam ka zubar da guda ɗaya gwara ka rushe wancan. Yayan uwa masu girma, a yanzu abin da ya fi komai araha zubar da jinin ɗan adam. Shi ya fi komai araha yanzu. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa fituntunu da masibu suka kewaye mu, suka yi mana ƙawanya. Saboda ai can baya Allah ya ce wattaqu fitnatan, ya ce kar a yi, an yi, to la tusibanna allazina zalamu minkum kasa. Su da suka yi ba su kaɗai za ta shafa ba, har wanda ma bai yi ba. Sannan a cikin littafinsa mai girma yana cewa wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqq. Kar ku kashe rai sai da haƙƙi. In ya kashe an samu shaidu a kashe shi, bai kashe ba an kashe shi. Me dalili? Wannan bawan Allah makocin masallaci ya zo ya yi fakin da mota, ya ji ya gaida sirikansa da matarsa, ya yi fakin ya fito ya gangara nan Rinji daidai gidan tsohon gabas, an kewaye shi, an soke shi a gaban matarsa, an kai shi lahira. Bai ji ba bai gani ba. Akan waya, wayar tawaye tasu ce ko tasa. Allah yake cewa zalikum wasakum bihi la'allakum taqilun. Wannan shine abin da Ubangiji ya muku wasiya da shi la'allakum hankalta, cewa zubar da jini ba abu ne mai sauƙi a cikin addinin Musulunci ba. Wannan yana daga cikin fitinar Banu Isra'ila, isa yayan Annabi Adam, Habila da Kabila. Ɗaya suka zo suka yi ibada, ɗaya yake cewa a Allah ya karɓi aikin ɗaya, bai karɓi na ɗaya ba. Sai ɗaya yake cewa la'aqtulannak, wallahi sai na kashe ka. Sai ɗaya ce la'in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bi basidi yadiya ilayka liaqtulak. In ka ɗauko makami za ka kashe ni, ni ba zan ɗauko rama ba. Inni akafullah rabbal alamin.
Ina jin tsoron Allah ubangijin talikai. Ya san muhimmancin me? Zubar da jini. Amma ya dakata shedan, ya kashe shi. Akan haka mai Allah ya ce, min ajali zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala an-nasa jami'a. Wanda duk ya kashe rai ko ya yada barna a ban ƙasa, to kamar ya kashe duk mutane ne gaba ɗaya. A hadisi manzo Allah ya ce wannan bawan Allah da ya wannan kisan, tun daga zamanin su har a nade duniya, duk sanda aka yi kisan kai yana da kwamisho a ciki. Duk ran da aka kashe yana da kwamishin a ciki, shi ya sunnanta kisan kai. To yanzu ya zo ya baibaye mu ko ina. A kwanan nan, a kwana-kwanan nan, wannan abin ya zama barazana. Wannan tara mutane din a kashe su, a ƙwace kayansu, ya zama barazana. Al'amarin kullum daɗa ƙaruwa yake yi maimakon ya baya. Kuma duk wanda suke yi ‘ya'yanmu ne, ba daga waje aka kawo su ba, ‘ya'yanmu ne. Misali, a kwanan baya daidai plaza, bayan sallar isha, magidanci ya taho da wayarsa, ya taso daga kasuwa, suka tare shi suka ce waya. Garin ƙoƙarin ya ciro ya sunkuya haka, wani ya cire ɗan buda ya saka masa a gadon bayansa. Ragowa suka yi ta yi kamar sun samu fulawa. Ya je ƙasa suka sa hannu suka cire, suka cire kuɗin, suka yi tafiyarsu. Mai gida da nauyin iyali. ‘Ya'yan uwa masu girma, idan ba mu manta ba, kimanin wata 2 kenan wanda suka wuce, a nan unguwar, a nan turba, a nan suka fito su da yawa tun daga nan har bus stop masallaci, kawai suna ƙwace mutane wayoyi, suna tare ka su ƙwace. Sun kwaci na maza, sun kwaci na mata. Inda muka yi sa'a ba su kisa ba, amma dai sun karɓi waya. Yayan uwa masu girma, duk inda aka shiga magana kenan, kuma abin kullum ci gaba yake yi. Masu dogon kwana in an far musu su jiya su tashi, wanda kwanansa ya kare a kaiwa iyalansa gawarsa. Abin tambaya a nan shine, me ke jawo haka? Duk mu tambayi kawukanmu, me yasa haka take faruwa? Abubuwan da suke jawowa bisa ga binciken da wannan huɗuba ta yi su ne kamar haka. Na ɗaya, kaso 50 cikin 100 laifin iyaye ne. 50 cikin 100 iyaye ne da laifi. Kaso na biyu, kaso 30 cikin 100 'yan siyasa ne da laifi. Kaso na uku, 20 cikin 100 tasirin mugayen abokai. Kaso na huɗu, kaso 15 cikin wannan laifin masu ƙera musu makaman. Ka kalli yadda suke fito da makaman, ka tsaya ka kalli suran makaman. Ba a yi wannan makamin don a je a yi farauta ba, ba a yi wannan makamin don masu gadi ba, a an yi ne kawai don a kashe ɗan adam. Na biyar, kaso na 5 cikin 100 laifin al'ummar unguwa ko al'ummar gari gaba ɗaya. Idan muka ɗauko laifin iyaye, wanda su suka fi ɗaukan kaso mafi yawa, domin a rayuwar yau maza sun ɗau tasarrufin 'ya'yansu sun danƙa shi a hannun mata, iyaye mata. Za mu yi ta faɗa, ni ma uba ne, za mu yi ta faɗa a junanmu, gaskiya ce, dole mu faɗa kanmu, ba yaudara ba munafunci. Mun saka musu ragama 'ya'yanmu yanzu. Ko shakka babu, yaro ya fi tsoron ubansa, haka yarinya ta fi tsoron ubanta. In mun basu da iyaye mata, bai huce tsawa ba. In sun ga dama su bi su, in ba su ga dama ba su watsar da maganarsu. Kai ko akwai uban da gyaran murya zai yi, kowa zai shiga cikin taitayinsa. Akwai iyayen da ba su san ya 'ya'yansu suke cin abinci ba, ba san 'ya'yansu suke shan abin sha ba, ba san makarantar 'ya'yansu ba, ba san ma ina suke kwana ba.
Kusan duk sanda aka ce da yaro ka je ka ce babanka ya zo, sai ka ga babarsa ce za ta zo. Ko a Islamiyya, tambayi ya sayyadai, in suka tura invitation 10 uba ya zo, nawa ne adadin iyayen da maza suke zuwa? In ka ce ga PTA za a yi, in aka taru sai ka ga an yi kankankan tsakanin mata da maza iyaye. Wani bin ma sai ga sun rinjaye mazan ma. Uba ne aka ce da shi, ‘yarka tana kwana ɗakin samari, ya ce ita ce take ci da mu. ‘Ya'yan uwa masu girma, wannan ƙalubale yana nan baibaye da mu, ya kamata mu faɗaka mu tashi. Ibadallah, istaghfiru rabbakum summa tubu ilai innahu kana ghaffara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Uba ne ɗansa ya yi kisa, ya sa an masa biza, an ɗauke shi daga garin, an ɗauke shi ma daga ƙasar, an ɓoye shi. In aka kwana biyu sai ya dawo. Wannan yaron da ya dawo zai zo ya sake kashe wani, za a sake ɓoye shi. Shi yasa huɗubar take cewa kaso mafi yawa na wannan laifukan iyaye ne. Iyaye ne. Ƙarfe 6 yanzu in ka fito za ga 'ya'yanmu da ɗan buhu, yaro shekara 6, shekara 4, shekara 5 da ɗan buhu yana bi kwata-kwata yana tsintar kwalbar lemu. Duk shaidu ne ku gaba ɗaya. Duk muna gani suna yi. Mutane, me ya same mu? Wayannan yaran duk wanda ka tambaya, mafi akasarinsu, ina babanka? Sai ce yana gida. Ina babarka? Tana gida. Mun manta da faɗin manzo Allah ne cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiwo ne, dukkaninku sai an tambaye ku abin da aka baku kiwo akai. Ƴaƴan kiwo aka baka, sai kuma an tambaye ka akan su. To da dama irin wannan abubuwan matsala ce tana ƙanƙanuwa, sai mu ƙyale ta, sai ta zama babba, ta fi ƙarfinmu, sai kuma kowa ka taɓa. In ka je ka samu ubansa ka ce ga abin da ɗanka ya ce, ai ya fi ƙarfina. A garin ya fi ƙarfinka? Ta ya fi ƙarfinka? Za su shigo gida da wandon su tirikwata, da shirt ɗinsu iya nan, da askin su iya nan, ta gabanka za su wuce. Za ma ka kira su ka ce ɗebo min wani abu, a haka zai zo gabanka ya tsaya. Kuma in ya zo tsayawa zai, ba zai tsuguna ba. Da ni da nake faɗa da ku da kuke saurare, tsakani da Allah haka iyayenmu mu suka yi mana? Mahaifanmu haka suka yi mana wannan tarbiyyar? Mu don me isa muke musu wannan tarbiyyar? Sun fi ƙarfinmu ne? Sun fi ƙarfinmu ne? Dukkaninmu nan ba wanda mahaifinsa ya masa wannan tarbiyyar. Bilhassal akwai iyayen da baka isa ma ka dinga yawo baka da hula ba. Limamai ba sa yadda ka shiga musu sahun gaba baka da hula. Duk tarbiyya ce wannan. Abokin mahaifinka in ya taho da kaya za ka tare shi, ka gaishe shi, ka karɓa, ka kai masa. Yanzu sai dai ku doki kafaɗa da shi. Kai ka zo sunansa, baka da darajar da zai ce ma ina kwana a hanya, sannu da zuwa, a dawo lafiya, babu wannan. To ashe mu muka ci amana kanmu da kanmu kenan. Shi yasa na ce 50% na laifi mu ne. Kaso na biyu, 'yan siyasa ko masu madafun mulki. Yaran nan yawanci su suke ɗaure musu gindi. Su ta'annuti ba su wata 1, wata 2, wata 3, wani ma a ranar saboda yana da mai gida babba, a ranar zai fito. Ya ji ya yi ta'annuti amma kuma an ɗaure masa gindi ya fito. Saboda me? Suna amfani da wayannan yaran lokacin zaɓe, a gurinsu kadara ne. Da haka duk taɓargazar da suka yi za su je su fito da su. Amma abin mamaki, in za su tafi campaign ba sa ɗiban su saka su a gaba, ba sa ɗiban 'ya'yansu na cikinsu su saka a gaba. Sukan ɗebi 'ya'yansu su kai su ƙasashen waje karatu, makaranta. Wayannan kuma sun mai da su baitul mal, za su yi amfani da su. Akwai target, after 4 years wayannan su ne weapon ɗin da za a ci zaɓe. Innocent.
Kar ka manta, manzo Allah yana cewa ittaqu da'watul mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, ka zalunce su, ka tagayyara rayuwarsu, ba kana ganin ka tura naka ba, wallahi ba za su shiryu ba. Wallahi ba wanda zai zalunci al'umma ya samu zaman lafiya a cikin zuciyarsa ko gidansa, ba zai yiwu ba. Suna can su sha koken, su sha hoda iblis, su dawo ku kallo da kallo, su zage ka, ka zage su. Haka za a yi. Alhaki ne, alhaki ne yake binka. Wayannan abubuwan da kai alhaki ne. Yawancin makaman da yaran suke amfani da su, su suke sa a yi musu. Sai za a tafi a buɗe mota guda ta makami. Da wannan za ka zo ka hau zaɓe ka ce kana son Allah ya sa albarka a cikin zaɓenka. Tasirin miyagun abokai. Lokuta da dama wallahi ba ma bincika 'ya'yanmu, wallahi ba ma bincikar su, ina suka shiga, me suke aikatawa, da suwa suke mu'amala, menene matsalolinsu, wallahi ba ma bincikawa. Sai kalilan daga cikinmu, illa ma rahimahu rabbi. Tun safe zai fita, ba za ka gan shi ba sai yunwa ta kama shi. Ba za ka tambaye shi daga ina yake ba, ba za ka tambaye shi su waye abokansa ba, ba ka monitoring ɗinta, da suwa take hudda, ina ta je ta daɗe. Ai dukkaninmu shaida ne, iyayenmu duk inda aka yi sallar magariba, aka yi sallar isha, a ƙofar gida suke zama sai kowa ya shiga, sannan a kulle gida. Duk da haka sai an je an yi population count, sai an bi ɗaki-ɗaki, waye baya nan, su wace ce ba sa nan. Ya je kicin ya ga ina ne abubuwa ba daidai ba ya gyara, tsakar gida ya gyara, ban ɗaki ya buɗe ya duba, ya tabbatar komai intact, sannan ya zo ya addu'a ya je ya kwanta. Dan Allah mun yi wa 'ya'yanmu haka yanzu? Muna yi musu? Tun daga neman auren ma, wani uwar ma da ƙwace ka kwata ka aura, ba kai ake so ba, kai amfani da kuɗi ko mulki ka ƙwace ka aura, ka zo saduwa da ita, ba kai addu'a ba, ka sadu da ita, za ta haifi shaidani, yanzu ya fitine ka, ya fitini mutane. Saboda haka wajibi daga irin wannan ne yana bin su sai su fara koya masa shan taba, baka sani ba, baka bibiya. Daga nan sai me, daga nan sai me, daga nan sai me, daga nan sai me. Duk sanda aka kamo su sai ka ji ya ce ai wane ne ya ce mu je, ai wane ne ya ce in raka shi, ai wa kai kana ina. Abu na huɗu, masu sana'a ƙira, ku ji tsoron Allah. Wayannan yaran ko iyayen gidansu, duk wanda ya zo ce ƙera mun makami kaza, kar ka ƙera. Ka sani manzo Allah ya ce annama aqbaka lam yakul liyusibaka. Wallahi rabanka in duk duniya ta taru ba wanda zai hana ka rabanka. Wa ma aqbaka lam yakul liyusibak. Duk abin da kuma ba rabanka ba ne, wallahi in duk duniya ta taru ba ta isa ta baka ba. Ka zama cikin waɗanda suke wa ta'awanu alal birri wat taqwa, amma kar ka samu kanka cikin wa ta'awanu alal ismi wal udwani. Ka kera musu su je su kashe, kana da commission a ciki. Mutumin da ya kera AK-47 da ake hira da shi bayan ya girma, yake cewa da ya san haka za ta yi barna da bai kera ba, kuma ba musulmi ba ne. Ce da ya san haka za ta yi barna, haka take ɗaukar rayukan ɗan adam, da bai yi ba. Yana annadama alama fata. Kaga makami an yi masa wani bakin zarto, ƙarshensa an lankwasa, in an huda cikin ɗan adam sai dai a fito da hanjinsa. Kai ka zauna ka ƙera musu, kuma ka ce baka da kwamishin a ciki? Ai ko gwamnati in tana son ta maganin yaɗuwar makamai, tattare su take ta kame. In aka kame sai da makamin za ku yi ta'adin ko? Ita kanta gwamnati haka take, strategy ne na tsaro. Abu a kwakwace makaman, in an kwakwace sai dai a yi da hannu, amma ba dai da makami ba. Idan makaman suka yi karanci za a samu sauƙin yaɗuwarsu.
In aka samu sauƙin yaɗuwarsu, za a samu sauƙin masifu. Ba sai sun samu za su buga maka ba. In ba makamin, wani ya isa ya tare ka ya ce ba ni waya? Kaso 10 cikinsu, kaso 9 amfani da makamin ne. In ba makami, bai sai tare ka ya ce kawo waya ba, ya san ba za ta yiwu ba. Amma ɗan ƙanƙani, ɗan ƙanƙani mara amfani ya zo ya kashe mai amfani. Matarka ta zama gwauruwa, ‘ya'yanka sun zama marayu, ga rayuwa yadda ta zama yanzu, sai dan an ga idanka ake wa iyalinka. Ka faɗi ka mutu, ka sha mamaki, abin da za su ci ma sai ya fi ƙarfinsu. Ka mutu ka bar yayye, ka bar ƙanne masu kuɗi da masu mulki sun bige suna bara, sun bi wa'annan yaran sun zama yan iska. Kaso na ƙarshe, mu jama'a gari, duk da na fito a kowane aji, mu jama'a gari ba ma jawo yaran na a jika, ba ma jan su, ba ma jan su mu ji meye matsalolinsu. Kana makotaka da su, kana ganin sa yana shige yana fice, baya sa uniform, yana sa kaya baƙiƙirin, kansa diya wani cibiri cibiri. Ka taba kirawo shi ka ce, kai, ga kuɗi, siyo sabil kai wanka, kar in kuma ganin wannan kayan, ga kuɗi, ku je tare da shi, zaɓi wandan, zaɓi rigar, saka wannan, je wajen mai aski, zaunar da shi, yi masa aski, kar in kuma ganin wannan shiga. In ya fito zai shakiyanci, in ya ga idonka zai tsaya? Zai kuma yi ma? To ba ma wannan aikin. Kawai abin da muke yanzu, in ‘ya'yana ƙalau, to ta rushe ‘ya'yan kowa ma. To za a zo har gida, ‘ya'yan naka za a zo har gida a same su, sai dai Allah ya kare mu. Har gida za a zo a same su. So lokuta da dama muna ganin barna, amma sai mu shiru mu kau da kai. Mun manta da faɗin Allah cewa man ra'a, faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Wanda ya ga barna zai iya gyarawa da hannunsa ya gyara. Fa in lam yastati, in ya kasa, fa bi lisani, ya wa'azi, ya faɗakar. Fa in lam yastati, in ya kasa, fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Muslim ya ruwaito hadisi. To mu yanzu mun wuce adhaful iman, ba mu san ma a wani aji muke ba. Ba zai hana da hannu ba, zai ce shi ba hukuma ba ne, an yarda. Ba zai wa'azi ba, zai ce maka shi ba malami ba ne. Ba zai ƙi abin a zuciya ba, a gabansa ake, watakila ma tsaya zai yana kyalkyala dariya, la'alla ko ma yana zigawa. Zigawa ma yake, ko ya ɗauko kuɗi ma ya bayar, eh, ku je ku yi, kuma ku je ku yi, kuma ku je ku yi. So mun wuce adhaful iman ɗin ma mu. Yayan uwa masu girma, dole kowannen mu ya ɗauki nauyin da Allah ya ɗora masa. Wallahi kowa sai ya dawo. In muna so abubuwa su tafi daidai, kowa ya duba wani responsibility Allah ya ɗora maka, sauke wannan responsibility din. In na sauke nawa, Malam Idris ya sauke nasa, Malam Abubakar ya sauke nasa, wane ya sauke nasa, za a samu matsalar? Ba za a same ta ba. Za a yi maganinta. Amma na ɗau nauyina, na ɗora wa wanda ba nauyinsa ba ne, na ɗora masa kuma na kama hannayena, na yi zamana. Kai magana ka ce talauci da talauci, za ka je gaban Allah ka yi bayani ka ce talauci, talauci. Ba kai kaɗai kake rayuwa a Najeriya ba, ko mu kaɗai ne muke rayuwa? Ko Najeriya wata ce daban? Yadda kowa kake shan wahala, kowa ma haka yake shan wahala. Sai ka dage ka tashi ka wanda abin da yake wajibi a kanka, wajibi ka sauke. Domin za a tambaye ka, za a tambaye ka. Kuma mu tuna akwai ranar da za a tambaye mu. Wannan nauyin wallahi akwai ranar tsayawa. A cikin hadisul kudusi, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ibadi, ya ku bayina, inna ma hiya amalukum, wayannan ayyukanku ne, ana ta recording, ana ta recording, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna, suna ta recording. Uhsiha lakum, ina kiyaye muku ita, ba abin da zai tozarta, da abin da kai ba zai tozarta ba. Summa uwaffikum iyaha, sannan kuma in cika muku, ban tauye muku ba.
Sai Allah ya ce to faman wajada khairan falyahmadillah. A ranar lahira ka samu alkhairi, ka gode Allah. Wa man wajada gaira zalika, wanda ya samu kishiya haka, fala yalumanna illa nafsa. Kar ka zargi kowa, ka zargi kanka. A wani hadisin manzo Allah yake cewa wa man batta bihi amaluhu, wanda duk aikinsa ya sa aka bar shi a baya, baka tsaya ka yi abin da yake wajibi ba, aka tafi aka baka a baya, to lam yusri bihi nasabuhu, dangantakarka a ranar lahira ba za ta yi maka amfani ba. Shi yasa manzo Allah ya kira na Fadima, ya ce Fadima, ki bi Allah, ki tseratar da kanki daga wuta. In ba haka ba a ranar lahira ba zan amfana miki komai ba. Idan manzo Allah ya gaya Fadima haka, ni da kai kuma fa. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim wa an'im ala khairi khalqika Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka. Allah Ubangiji, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka. Wannan kisa akan waya, Allah ka kawo mana ƙarshen sa. Allah ka yaye mana wannan bala'i, wannan kidnapping da wannan kashe-kashe, Ubangiji Allah ka yaye mana. Allah kada ka kama mu da abin da su suke aikatawa, ka shirya mana su Ubangiji, mu kuma ka tsare mu. Allah Ubangiji, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah, mashashara da ake ta yi da amai da gudawa, Ubangiji Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullaha al azim al jalil yazkurkum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wad'uhu yastajib lakum. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.